أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin mutum ya ga an bashi ajiya a cikin mafarki na wani abu na kayan amfanin yau da kullum. Ga abin da Shabir Gani Annabursi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 368, babu wawi, babu da yake magana akan harfin wawi, yake cewa duk wanda ya ga an bashi ajiya a cikin mafarki, lalle yana nuna wannan sirri ne wanda yake ɓoyayye da zai bayyana. Ko kuma a duk wanda ya ga an bashi ajiya a cikin mafarki, akwai wani abu na farin ciki da zai samu, kuma Allah zai tsare shi daga dukkan halaka ko wani abu makamancin wannan. Duk wanda ya ga an bashi ajiya a cikin mafarki kamar dabba ko wani abu makamancin wannan da ya kamata a aje, ko aka bashi amanar iyali ko wani abu makamancin wannan, lalle wannan yana nuni a bisa haƙiƙa akwai wasu sirrika da zai gane wanda suke ɓoyayyu a cikin rayuwarsa. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.